Ku zo mu je yadda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rayu shekara 100 kafin jiya Allah ya ɗauki rayuwarsa, domin sai ka san mutum ne kake iya faɗan wani abu a kansa.
Ai Alƙur'ani, dukkan wanda yake gaba da Alƙur'ani ba zai mutu yana musulmi ba ko yana sallah.
Allahu Akbar! Bayan rayuwa shekaru 100, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, jigo a ɗariƙar Tijjaniya Afirka, ya rasu da asubahin ranar Alhamis ɗin nan. Idan an yi magana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, abubuwa uku ne ke zuwa ran mutane, wato karatu, karantarwa da kuma makaranta. Me kuke son sani game da fitaccen malamin? Ga wasu muhimman abubuwa dangane da rayuwarsa. To, an haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ranar 28 ga watan Yunin 1927, daidai da 2 ga watan Muharram na 1346 a garin Nafada da ke jihar Gombe. Sheikh Dahiru Bauchi ya haddace Qur'ani a wurin mahaifinsa kafin daga bisani ya tura shi Bauchi domin neman tilawa. Mahaifinsa almajirin Sheikh Ibrahim Inyas ne, kuma mahaifiyarsa ta je Kaula har sau biyu. Shehu ya yi auren fari a shekara ta 1948 lokacin yana da shekara 20 da wata ɗaya, kamar yadda ya shaidawa BBC a shekarar 2019. Kazalika, shehin malamin ya ce ya baiwa babansa kuma malaminsa kyautar Qur'anin da ya fara rubuta a rayuwarsa. Malamin ya ce matsalar idanu ce ta sa bai wasu rubuce-rubuce ba a fannonin rayuwa da dama, kuma ya fara tafsirin Alkur'ani ne a shekarar 1951 ko kuma 1952. 'Ya'yan da malamin ya haifa sun kai kimanin 90, kuma yana da jikoki da suka zarce 100. Kuma akwai 'ya'yan malamin sama da 70 waɗanda suka haddace Alkur'ani. Akwai kuma jikokinsa sama da 100 da suka haddace Alkur'anin. A shekarar 2019, Sheikh Dahiru Bauchi ya shaida wa BBC cewa tun daga shekarar 1970 sau ɗaya ne kawai bai je aikin hajji ba. Hakan na nufin ya yi aikin hajji sau 48 zuwa 2019 kenan. Harsunan da marigayin ya ce yana ji kuwa guda biyar ne, wato Fulatanci da Hausa da Kanuri, sai kuma Larabci da kuma yaren Wolof na su Sheikh Inyas. Daga nan muna addu'ar Allah ya ji kan Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Ko muna da asiri na Alƙur'ani wanda iyayenmu suka samu a Borno wajen bare-bare, da shi muke amfani na haddan Alƙur'ani.
Kamar yadda kuke ji, wannan shine takaitaccen tarihin malamin kamar yadda BBC ta rawaito a yammacin yau. Dahiru Bauchi kuma wani irin mutum ne a idanunku? Haɗe a comment section. Allah Ubangiji ya ji kansa, ya yafe masa, ya sa mu cika da imani.